28 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan Nuwamba, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari, muna kitabu tafsir. Tafsir Suratul Fatir za mu tashi yau. Ko da ke kafin nan na ga muna da hadisi guda ɗaya ko? A mun karanta shi, innal ladina yalunakum bayna yaday azabin shadid. Yau za mu tashi suratul mala'ika, suratul Fatir. Qala Mujahid: al-qitmir, kalmar al-qitmir ya ce lafafatun annawa fi musqalatun musaqqalatun. Wa qala ghayruhu al-harur bin nahari ma'a ash-shamsi. Wa qala Ibn Abbas: al-harur bil layli was-samum bin nahar. Sai kalmar qarabib: ashaddu sawad, al-gharib ash-shadidu as-sawad. Al-mala'ika Makkiya wa ayatuha kaza kaza. Ya ɗauko ɗan kalmomi kamar yadda ya saba. Idan ya kawo kowace sura, yakan ɗauko wasu kalmomi masu nauyi sai ya fassara su. Ita suratul mala'ika ita ce suratul Fatir, ko ka ce suratul Fatir ko ka ce suratul al-mala'ika. Sura ce 'yar Makka, kuma ayoyinta 45 ne, ayoyi 45. Imam Mujahid ya ce a cikin surar an ambaci kalmar wato al-qitmir, ma yamlikuna min qitmir. Kalmar qitmir, ya ce lafafatun nawa, lafafatu annawa. Dabino yana da wani bawo a bayan shi, in ka ci dabino ka ɓare shi, to akwai wani farin bawo da yake lulluɓe da shi, shine qitmir. Allah ya ce mutane a kiyama ba za su iya mallakan koda wannan ba ma, ba su da shi. Wani ya ce wa abuka yaksifu na'alahu matrukan ma yamliku miskinu min qitmir. Wa abuka yaksifu na'alahu matrukan ma yamliku miskinu min qitmir, ko qitmir bai mallaka ba. Wa qila alqam'u, wa qila ma baina alqam'u wan nawa. Wannan wata fassara din ce. Yace kalmar musaqqala ko musqala, abin da ake nufi wato nauyi daga siƙal ne. Ai wa in tad'u nafsun musqalatun bizunubi nafsan ila hamliha, da wata rai da ta yi tara zunubi mai yawa, in za ta kira wata rai a kiyama ta taimake ta, ba wanda zai taimaki wani. Duk nauyin da ka je da shi a kiyama, ba wanda zai zo ya tallafa ma ya rage maka nauyin da ka tafi da shi na laifi da zunubi. Kamar a duniya ne nan, mutum zai yi tafiya, zai je airport, zai hau jirgi, an ba shi kilon da zai je hau, sai je ɗebo kaya, an ba shi kilo 40, sai je kawo kilo 400, ya lodo ya taho. Yana kallo jirgi zai tashi ya tafi ya bashi, ba wanda zai taimaka mai. Wannan a duniya ne ma, kowa ta kan shi yake. To haka duk wanda ya kuskura ya ɗebo wa kansa zunubi, ya je wajen Allah ranar tashi alƙiyama, ba wanda zai taimake shi.
Ya tsaya aikata aiki mai kyau don ya kuɓuta. Sai kalmar alharur, ya ce alharur bin nahar wa shams, alharur bin laili was samum. Da Allah ya ce wa ma yastawi al'a'ma wal basir, da makaho da mai gani ba daidai suke ba. Wala zulumatu wala nur, duhu da haske ba daidai suke ba. Wala dhillu wala harur, inuwa ba daidai take da alharur, zafin iska mai zafin rana ba. To shine yake nuna mana cewa kalmar alharur ɗin ana samun alharur ne da rana tare da zafin rana, iskar da take bugowa da zafin rana ita ce alharur. To ba daidai suke ba da iskar da zaka zauna a gindin inuwa ka ji daɗi. Wasu suka ce alharur bil laili wasamum bin nahar, suka ce alharur na dare ne, iskar dare, as-samum kuma iskar rana. Duk da wasu malamai sun musanta haka ɗin. Sai kalmar gharabibu sud wa gharabibu sud da Allah ya faɗa. In an ce gharabibu sud ana nufin ashaddu sawadan al-gharib, abin da yake da tsananin baƙi ƙirin shine gharabibu sud. A nan babu wani hadisin da ya cika sharaɗin Imam Bukhari, don haka bai kawo wani hadisi ba a suratu Fatir. Bismillahir Rahmanir Rahim, suratu Yasin. Sai basmala, sai ya ce ga suratu Yasin. Imam Mujahid ya ce a ciki akwai inda Allah ce a fa'azzazna, ya ce shaddadna, ya hasratan alal ibad, kana hasratan alaihim istihza'uhum birrusuli an tudrika al-qamar. Yace la yasturu ضوء أحدهما ضوء الآخر ولا ينبغي لهما ذلك. سابق النهار يتطالبان حسيسين سينسلخ نخرج أحدهما من الآخر ويجري كل واحد منهما من مثله من الأنعام فكهون مؤجبون جند محضرون عند الحساب. ويذكر عن عكرمة المشؤوم الموقر. وقال ابن عباس طائركم مصائبكم ينسلون يخرجون مرقدنا مخرجنا أحصيناه أي حفظناه مكانتهم da makanuhum wahid. Suratu Yasin sura ce 'yar Makka, tana da ayoyi 83. A cikinta akwai kalmomi kamar haka. Kalmar azzazna ana nufin shaddadna, ƙarfafawa da tsanantawa. Fa'azzazna bi thalithin ay shaddadnahuma bi thalithin, muka ƙarfafe su da na uku. Sai ya hasratan alal ibad da Allah ya faɗa, ana nufin hasara da zai samu bayi ranar tashin alƙiyama saboda istihza'uhum bi rusul, izgilanci da suke yi da annabawan Allah a duniya. Allah ya ce za su yi kukan asara. Allah zai ce taɓewa ta tabbata gare ku masu yin izgilanci da annabawan Allah. Sai ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, rana ba Za ta iya riskan wata ba a tafiyar tsarin da Allah ya musu. Abin da ake nufi, la yasturu daw ahaduhuma daw al-akhar, ba yanda za a yi hasken rana ya rufe wata ko hasken wata ya rufe rana. Haka Allah ya tsara su, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Ba wani wanda yake iya tsare wani. Kuma wala yanbaghi lahum zalika, tunda Allah ya duniya ba a taɓa samun mistake aka samu kuskure rana ta zo ta rufe wata ko wata ya rufe rana ba. Kowanne kullun fi falakin yasbahun. Wannan yana nuna mana ƙarfin mulki da sarautar Allah da yadda yake tsara al'amuransa, yadda ya so haka zai faru, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka so ko baka so ba. Tun da aka yi duniya, a yi dare a yi rana, a yi dare a yi rana, a yi dare a yi rana, haka abin yake tafiya, babu canji. Ba wata na'ura da aka ce sai an mata sabis, ba wani inji da yake haskawa da aka ce yana buƙatar spare part, babu. To ga gangan jikinka ma ana ta yi, bakinka gashi nan yau shekararsa 40, kullum sai an sa masa abu ya ci ya tauna. Ba ran da bakin ɗan adam ya ce ya gaji, shekara 40, shekara 50, shekara nawa. Idonka gashi nan yana ta yi, hannunka yana ta yi, komai yana ta yi. Ba wani inji, ba wata na'ura, ba wani sabis da ake yi. Allah ƙara mana imani shi. Da haka walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun yatatalabani hasisaini, da gaggawa, yatlubuhuma hasisan. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara, yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi. Kowanne yana neman ɗan uwansa da gaggawa. Sai kalmar naslakhu ana nufin nukhriju ahaduhuma min al-akhar. In an ce salaka ana nufin a fidda ɗaya daga ɗaya. Sannan wa yajri kullu wahidin minhuma, kowanne ɗayansu yana tafiya wato li mustaqarrin, zuwa inda Allah ya tabbatar da zai je, ko rana ko wata, kowanne da masaukinsa da inda yake tafiya, ba wani wanda yake cin karo da ɗan uwansa. Sai kalmar min mislihi, wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, ana nufin mun halatta musu misalin a wato jirage na ruwa, to sai muka ba su kuma dabbobi kamar yadda ake hawa jirgin ruwa a tafiya, to muka halitta musu kuma cikin dabbobi irin raƙuma. Su ma raƙuma kamar ai wasu jirage ne masu ɗiban kaya. Jirgin ruwa mai ɗiban kaya a ruwa, raƙumi kuma shine jirgin ƙasa. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabuna, dabba ce mai rai da jini da tsoka a jikinta. Shi ma duk baiwa ce da Allah ya mana, ya ba mu abin hawa, ya ba mu dabbobi mu yanka mu ci, sannan mu ɗora musu kaya. Wa inna sha nughriquhum, kalmar nughriquhum ana nufin algharq, nutsarwa. Sai kalmar fakihuna da Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, ya ce mu'jabun, suna jin daɗi, suna alfahari da wannan zaman su a gidan aljanna. Sai jundun muhdarun, ai inda hisab, a runduna ce da za a tara ta. Kalmar wato jundun muhdarun, za a haɗa mutane majmu'a yawmal qiyamati, in an zo yin hisabi Babba da yaro da mace da namiji, kowa sai ya zo. Wa yuzkaru an Ikrima fil fulki al-mashhun, kalmar al-mashhun ana nufin al-muqar, wato manya-manyan jirage buɗaɗɗu, al-maftuha, mun ba ku, mun halitta muku. Sai kalmar ta'irukum, ta'irukum da Allah ya faɗa ana nufin masa'ibukum, musibu da fitintinu, ayyukanku da kuke aikatawa, ko kuma hazzukum min alkhairi wa shar, aikin da kuka aikata na alheri ko na sharri. Sai kalmar yansiluna daidai yake da yakhrujun. Sai marqaduna, marqaduna qalu ya wailana man ba'asana min marqadina. A ji a cikin surat Yasin, wa ya tashe mu min marqadina, daga makhrajina, mafitar mu, marqad makhraj. Sai kalmar ahsaynahu da Allah ya ce wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu ahsaynahu, hafiznahu, mun kiyaye, mun haddace a cikin imamun mubin, ana nufin lawhul mahfuz. Sai makanatihim da makanihim duk abu ɗaya ne a ma'ana. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim ko makanatihim ko makanihim, wato duk abu ɗaya ne. In da mun ga dama za mu shafe su, mu mai da su wato birrika da aladu. Shine abin da Allah yake nufi. Makanatihim a gidajensu, makanatihim makanihim, ko mu mai da su duwatsu, duk mu mai da su a zazzaune. Wai Allah ne yake cewa mutane da suke wa Ubangiji karan tsaye da fandara, walau na sha'u, da mun ga dama, lamasakhnahum ala makanatihim, sai mu shafe su, mu canja halittarsu, mu mai da su aladu, mu mai da su karnuka, mu mai da su ainihin wato birurruka, ko mu mai da su duwatsu, a gansu a zazzaune kawai a gidajensu. Mutum ne kawai sai Allah mai da kai dutse, sai a ganka a zaune. Da Allah ya ce in mun ga dama za mu iya mu mai da su ba su da rai. Yanzu ai suna da rai, in mun ga dama za mu mai da su marasa rai. Babu qawluhu ta'ala wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim. Ash-shamsu, rana tana tafiya har zuwa ga ainihin inda Allah ya tabbatar mata za ta kai. Ranar nan da kuke gani akwai inda take zuwa, rana akwai inda take zuwa, wata da kuke gani akwai inda yake zuwa, kuma tafiya suke da gudu, amma da sun je inda Allah ya ce su tsaya sai su tsaya. Haka wata ma da ya je inda Allah ya ce tsaya sai ya tsaya. Shamsu tajri li mustaqarrin laha. Idan inda Allah ya nufi ta tsaya sai ta tsaya. Akwai al-mustaqar az-zamani, na zamani, lokaci, ƙarshen tafiyar ta kenan da motsinta har zuwa ranar tashin alƙiyama, ko kuma zuwa lokacin da duniyar nan za ta ƙare. Allah ya ce mun halitta muku rana za ta yi ta tafiya, tana zuwa tana dawowa, da mustaqarrin laha, har zuwa lokacin da Allah zai tada kiyama, ta gama aikinta. Amma dai yau za ta yi, gobe ma za ta yi, jibi ma za ta yi, kullum sai ta yi aiki. Haka wata ma zai ta yi, ta yi. Ba ranar da za a yi waye gari a ce ai ƙarshen duniya ne yanzu, wata ta daina zuwa, sai an tada kiyama. Kowa da aikinsa. Kai ne ɗan adam aka halicce ka ga abin da za ka yi na bauta, amma ba ka yi, sai kake wani abu daban. Amma rana Allah ya halicce ta tana abin da Allah ya ce ta yi. Wata Allah ya halicce shi, shi ma yana abin da Allah ya ce. To akwai wannan mustaqar kenan na azzamani, lokaci, tun daga Allah ya duniya ta je ta dawo, tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim. To akwai kuma makani, wuri, tana tafiya ta je wani wuri, shine ƙarƙashin al'arshin Allah. Ƙarƙashin al'arshin Allah.
Nan take zuwa. Duk inda rana za ta je ta dawo, ƙarshenta za ta tsaya ne a ƙarƙashin gadon mulkin Ubangiji. Kamar yadda duk wata halitta da ka sani a duniya ai tana ƙarƙashin al'arshin Allah. Ubangiji ai yana sama ne, gadon mulkinsa, sarautarsa yana sama. Da haka duk wata halitta ai tana ƙasan gadon mulkin Allah, gadon sarautar Ubangiji. Zalika, wannan bayani da aka yi maka, taqdiru, wato al-aziz alim, abu ne da Allah al-azizu, wato mabuwayi, al'alimu mai ilimi, mai rinjaye, mai ilimi, shi ya ƙaddarta, shi ya lissafa, shi ya iyakance. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد عند غروب الشمس، فقال: يا أبا ذر، أتدري أين تغرب الشمس؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش، فذلك قوله تعالى: والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. أبو نعيم الفضل بن دكين يا رويتو daga Amash Sulaiman ibn Mahran, daga Ibrahim ibn Yazid At-Taymi, mutumin Kufa ne, daga baban shi, daga Abi Dharr Jundub ibn Junadat al-Ghifari, ya ce ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi a masallaci lokacin da rana za ta tashi, za ta faɗi. Wata rana ina tare da annabi a masallaci, rana za ta faɗi, sai annabi ya ce da Abu Dhar, ya kai Abu Dhar, ka san ina za ta faɗa? Ka san rana ina za ta faɗa? Wannan istifham ne urida bil i'lam, tambaya ne aka yi ana so a sanar da shi. Ya ce Allah wa rasulu alam. Ya ce Allah da manzansa suka fi kowa sani. Ya ce fa inna tazhabu hatta tasjuda tahta al'arsh. Wannan rana da kake ga tana tafiya, duk ranar da kaga rana tana gangarawa ta yi an ce rana za ta faɗi, to tajri li mustaqarrin laha ɗin nan, ai zuwa take ƙarƙashin al'arshin Allah ta yi sujjada ita kanta, sannan gobe ta dawo. Rana tafiyar da take yi, idan ta tafi, ba ana ganin tana yamma ta yi, la'asar ta yi, magariba ta kusa, ba an ce rana ta faɗi ba? To wannan faɗuwar da take zuwa take faɗuwa ta yi sujjada a ƙarƙashin al'arshin Allah. Sai kai ɗan adam da Allah ya yi ka, ka zo kana sakaci, ba ka son yin sallah, ko kana ƙyamar kai ibada, ko kana kasala ka yi wa Allah bauta. Rana da kake ganin ta kullum, na farko aikinta haska wanda take bauta ce ta Allah, dan umarni Allah ya mata. Umarni Allah ya mata. Sannan in ta faɗi zuwa take ta yi bauta. Wannan sujjadar da kake a sallah, kar ka ɗauka kai kaɗai take yi. An sha ganin dabbobi ma suna sujjada, ko a hoto ana nunawa haka kawai sai ka ga dabba ta yi sujjada. An sha ganin tattabaru sai haka, ko tsuntsu kaza sai shi ma ya sujjada. An sha gani kuma haka kawai coincidentally yake. Komai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Komai yana yi wa Allah bauta.
Da ka ɗauka yi wa Allah bauta da kake yi, kana yi wa Allah alfarma ne ko kana yi masa kai kaɗai kake yi. Komai ma yana yi wa Allah. Da haka kowa yana yin abin da Allah ya kawo shi yayi, shine bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kai ma kai abin da Allah ya halicce ka dan shi. Ka dage, kar kai wasa, ka yi da gaske, yi da jikinka, ka yi wa Allah bauta. Yace zuwa take yi ƙarƙashin al'arshi hatta tasjuda tahta al'arsh, sai ta yi sujjada ƙarƙashin al'arshi, tana miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala albari in da sajidi min al-mukallafin kenan. An kamanta ta da mai sujjada a lokacin da take faɗuwa ita rana. Ibn Kasir ya ce al'arshi yana saman duniya ne. Al'arshi yana saman wannan duniyar, wannan saman duniyar da muke gani yana kusa da mutane, saman da take kusa da mutane. Da haka Allah ya kaddara kullum sai ta je ta yi sujada. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Wannan wurin da take faɗuwa ta yi sujada shine mustaqarrin laha, inda Allah ya tabbatar da ita. Zalika taqdirul aziz alim. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها قال مستقرها تحت العرش. Yace na tambayi annabi menene ake nufi da mustaqarrin laha ɗin nan. Yace mustaqarr ɗinta shine ƙarƙashin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu was-safat. Qala Mujahid, ya gama da wannan sura sai kuma shiga cikin as-safat. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, yana nufin min kulli makan. Yunqadhuna yuqdhafuna min kulli janib, yurmauna wasib da'im lazif lazim ta'tuna anil yamin ya'ni al-haqq al-kuffaru taquluhu lish-shaytan ghawlun waja'u batn yunzafun la tadhhabu uquluhum qarin shaytan yuhra'un ka hay'atil harwalati yazifun an-naslanu fil mashi wa bayna al-jannati nasaba al-jinnati nasaba. Qala kuffaru Quraish al-mala'ikatu banatullahi wa ummahatuhum banatu sarawati al-jinn. Qala ta'ala wa laqad alimat al-jinnatu innahum lamuhdarun satahduruna lil hisab kenan. Wa qala Ibn Abbas lanahnu as-safun al-mala'ika kenan. Siratul jahim da sawa'ul jahim wa wasatul jahim la shawban ya ce yukhlatu ta'amuhum wa bisatu wa yusatu bil jahim bil hamim. Sai madhuran madrudan baydul maknun baydul maknun اللؤلؤ المكنون تركنا عليه في الآخرين يذكر بخير. Sai kalmar a yastaskhirun yaskharun balan rabban al-asbabu as-sama'u wasafat wasafati safa. Ita ma makiya ce, 'yar Makka ce, tana da ayoyi 81 ko 80 ko 82.
Ta wasafat. Imam Mujahid ya ce akwai kalmomi da suka zo wasu a cikin suratu Saba, wasu a cikin nan. Kalmar wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'idin. Kalmar min makanin ana nufin wuri, wa yaqdhifuna min kulli janib a cikin suratu Safat. Can kuma a cikin suratu Saba bil ghaibi min makanin ba'id, duk abu ɗaya ne. Wa yaqdhifuna min kulli janibin ana nufin jifa. Qadhafa jifa, alqazaf yurmauna ana jifan su ta kowane ɓangare, min kulli janibin min jawanibi sama'i kenan. Abinda ake nufi idan aljanu suka yi niyyar hawa sama, wa yuqzafuna min kulli janib, ana jefo su da taurari ta kowane ɓangare a sama. Sai kalmar wasib daidai take da da'in, da wasib da da'in duk abu ɗaya ne, wasu suna cewa shadid. Sai kalmar lazib da Allah ce inna khalaqnahum min tinin lazib. Lazib da lazim da abu ɗaya ne. Ta'tuna anil yamini yani alhaq, ana nufin siratul haqq, kuna zuwa mana ta hanyar gaskiya. To wannan kenan. Sai al-kuffar, kafirai ne suke gaya wa shaidan innakum kuntum ta'tuna anil yamin. Sai ya ce gaulun, kalmar gaulun tana nufin waj'u batnin, ciwon ciki. La fiha gaulun, a cikin aljanna ba ciwon ciki. Wala hum anha yunzafun. Yunzafun hankalinsu baya tafiya, ba sa haukacewa, shine yunzafun, ai la tadhhab uquluhum. Yunzafun. Sai qarin. Qarin, kalmar qarin tana nufin shaitan. Sai kalmar yuhra'un da Allah ce fahum ala atharihim yuhra'un, kamar harwala suna sauri, ma'ana suna bin iyayensu da gaggawa. Yattabi'una aba'ahum ittiba'an fi sur'atin ka'annahum muz'ijun ala al-isra' al-hara' yahra'u yasra'u. Sai yazifun, fa aqbalu ilayhi yazifun, ya ce shine an-naslan, sauri. Yazifun an-naslan daidai ke da al-isra', sauri. Suka fuskanto shi suna sauri. Fil mashi, a tafiya. Wa bainal jinnati nasaba, da ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, ya ce qala kufar Quraish ake nufi, sun sanya wa Allah dangantaka, sun yi wa Allah dangantaka alhali baya haihuwa. Mala'iku ne suke, kafiran ƙarshen da ke cewa wai mala'iku wai 'ya'yan Allah ne mata. Subhanallah. Shine Abubakar Siddiq ya ce to kun ce mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, to faman ummahatuhum, su waye iyayensu? In ji Abubakar.
Zagin Allah suke. Sai suka ce ummahatuhum banatu sarawatil jinni, wai iyayen mala'iku, wai mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, in ji kafirai na Qurayshawa. Da Abubakar ya ce to su waye iyayensu? Sai suka ce ai zaɓaɓɓun mata, zaɓaɓɓun mata na aljanu su ne iyayensu. A'udhu billahi. Sarawatul jinn ɗin wasu a taron jama'a ne na aljanu, ko kuma wani ɓangare ne na mala'iku da suke da alaƙa da aljanu. Daga cikinsu akwai Iblis. Wasu suka ce a'a, su ne masu gadin aljanna. A da masu gadin aljanna. Duk da wannan maganganu ne waɗanda ba su da daɗin ji, to amma dai haka suka faɗa wa Allah, suna zagin Allah cewa Allah yana da ‘ya'ya mata. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Subhanallahi amma yasifun ne ko ta'ala fa ta'ala Allahu ne ko subhanallahi ne ko subhanallah. Sarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke sifanta shi da shi. Kuma lalle aljanu sun sani za su halarci tashin kiyama a gaban Allah lil hisabi. Sai ya zifuna, wato za a turo su, za su zo hisabi. Ibn Abbas ya ce lanahnu safun, mala'iku ne suke faɗa, za mu shimfiɗe fuka-fukinmu a jere, ai safuna ajnihatiha, sahu-sahu za su zo ranar tashin alƙiyama. Sai siratul jahim da Allah ce fahduhum ila siratul jahim, da sawa'ul jahim da wasatul jahim duk abu ɗaya ne. Allah ce tura su cikin wutar jahannama. Sai kalmar lashauban, kalmar shau ya khlutu ta'amuhum wa bisatuhum bil jahim, ana cakuɗa musu abincinsu da bilhamim, da ruwan zafi. Wannan nau'i ne na azaba da ake musu, ruwa mai zafi shine alhamim. In sun sha faqatta'a am'a'ahum, sai ya tsitsinka musu hanji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Allah ya kiyaye mu malam. Idan baka gane ba abin da ake nufi, ‘yan wuta cikin azabar da za a yi musu akwai azaba ta shan ruwan zafi, tafasasshen ruwa da aka tafasa shi da wutar jahannama, kuma dole ka sha shi ba. Daman a riwaya aka ce suna ɗaga shi kafin ya zo fuskar su, dama ya ƙone fuskar. Kuma a haka mala'iku za su azabtar da kai sai ka sha shi. Faqatta'a am'a'ahum, in sun sha ruwan sai yana shiga cikin cikin su sai tsitsinka hanjinsu gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa ya rabbal alamin. Allah ka raba mu da wuta, ka raba mu da azabar wuta. Wannan shine abin da za a jarabe su da shi. Sai kalmar madhura tana nufin a cikin wato nisanta, matrudan kenan, daga at-tardu ne. Sai baidun maknun, ana nufin al-lu'lu'ul maknun, wanda aka gyara shi aka kula da shi. Sai yastaskhirun, Yaskharun, izgilanci. Wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun, in sun ga wata aya kamar kecewar wata sai su rinka yin izgilanci. Yastad'i ba'dhum, ɗayansu yana kiran ɗaya suna izgilanci wa Allah ta'ala. Sai ba'lan, atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Rabban, kuna kiran wani Ubangiji ne ku bar Allah. Sai al-asbab, ana nufin sama kenan. Babu qaulihi ta'ala wa inna Yunus lamina al-mursalin. Babin da ke cewa annabi Yunus yana cikin manzannin Allah. Qala hadathana Qutayba ibn Sa'id qala hadathana Juwayr ay Jarir an al-A'mash an Abi Wa'il an Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yanbaghi li ahadin an yakuna khairan min ibn Matta. Qutayba ibn Sa'id Abu ibn Jamil As-Saqafi daga Jarir ibn Abdullahi ko ibn Abdulhamid Ad-Dabbi daga Al-Amash shine Sulaiman, daga Abi Wa'il shine Shaqiq ibn Salama, daga Abdullahi shine Ibn Mas'ud. Yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa ma yanbaghi li ahadin an yakuna khairan min ibn Matta, ai bai dace da wani mutum ya zama yafi Yunus ibn Matta alheri ba. Ana nufin fi nafsin nubuwa. Nan annabi yana nufin cewa ba a so, baya so a fifita wani tsakanin wani cikin annabawa. Duk da cewa tabbas wani annabi ya fi wani, amma tawazu'un manzon Allah shi ya ce a daina cewa wani ya fi wani, kar a ce shi ma ɗin ya fi. Min Yunus bin Matta, kada wani ya fifita kansa akan Yunus ibn Matta, kada wani ya fifita ni akan Yunus ibn Matta. Yunus ibn Matta shine annabi Yunus. Ay laysa li ahadin an yufaddila nafsahu alayhi, ay ala Yunus ibn Matta, wa laysa li ahadin an yufaddilani ala Yunus ibn Matta. Ma yanbaghi li ahadin an yaqula ana khairun min Yunus bin Matta. A wata riwayar bai kamata wani ya ce ni na fi Yunus ibn Matta alheri ba. Wannan tawadu'i ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashi shi babba ne wanda ya faɗa wani guri ya ce ana sayyidu walad ibn Adam ko walad Adam, ni ne shugaban ɗan Adam gaba ɗaya. Amma kaga a nan ya ce kar a ce na fi wani. Alaihi salatu wassalam. Yana koya mana tawadu'u, yana koya mana ƙanƙan da kai. Bai kamata mutum ya zama mai girman kai, mai nuna isa, mai faɗin rai, ya nuna cewa shi ya kai ba, ba a son haka. قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي عن هلال بن علي من بني عامر بن لؤي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال أنا خير من يونس بن متى فقد كذب. Anan annabi ya ce duk wanda ya faɗa ya ce wato na fi Yunus ibn Matta alheri to ya yi ƙarya. Manzo Allah ya faɗi wannan don toshe kafar ɓarna ko ƙoƙarin rage darajar wani annabi a wulaƙanta shi, a faɗa da sunan cewa an mai da shi baya. Allah ya ce wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makzum. Da haka annabi Yunus yana daraja, yana da matsayi, kuma annabi ya yi wannan bayani ne a dan ya nuna mana cewa Allah ya girmama shi kansa, amma bai yarda ya fifita wani akan shi ba duk da ya fi cancanta, amma tawazu'u ne da gare shi.
So wannan shine ƙarshen abin da ya zo a cikin wannan sura. Insha Allah sai karatu na gaba sai mu dora. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Sati na gaba ba karatu insha Allah, sati mai zuwa ba karatu, sai sati na sama da ikon Allah ta'ala. Allah sa muna da rai da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.